Wai haka buɗe baki ka ce ma ɗan Nijar jahili? Kai da makaranta in kai ta wata guda, rashin biyan kuɗin makaranta sai a koro ka, a zo ka ɗauki takaka saboda ba kuɗin da zaka shekara guda. Ka yi ta wata an wurga ɗauka gida. Babu ɗan Nijar ɗin da ake koro shi daga makaranta saboda kuɗi. Mu na an sha ba mu kuɗin wannan ƴan ƙalilan ma wanda za a ɗan wani abu na makaranta. Mu je mu sha bashashen mu da su saboda muna yara, kun ba a koro mu. Sai mun yi karatun, mu kashe su kuma mu je a koya mu karatun. Kuma aka ce mun jahili. A ƙasa ta baka samun kes ɗin an shiga lungu da yarinya ai wata 3, shekara 2, shekara 1, babu. A ina ne jahilci yake wannan? A ƙasa ta ba a taɓa samun tarihin ta, ba a taɓa samun wanda ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa samu ba a ƙasa ta. Jahilci ne wannan shi ma, saboda ba mu yi ba, rashin wayewa ne. A ƙasa ta ba a taɓa samun kes ɗin da ya taso na uwa da ɗanta ba, tsakanin uwa da ɗa, mahaifiya, babu. In kuma akwai, ka je ka kawo mini shi. Rashin wannan shine jahilci da rashin wayewa, ka faɗa mu. In dai kuwa sai kai wannan kake da wayewa, Allah tar da wayewar duniyar nan. Ba ma son mu yi ta kuma fiya abada, ba ma son mu yi ta. Wallahi summa tallahi, matan arewa sun fi matasan arewa zuciya. Ni na gani, saboda wani lokaci aka kai wani abu ana dan tattauna na, zaka ji mace zuciyarta tana gab gab gab, ji take kamar ta je ta karɓi gwamnatin ta canza. Ku kuma kuna can inda ake lasa muku, kowane yana can inda ake lasa mai. Be wannan yar budurwa wannan in ta zo ta ce muku "I love you", shikenan kun manta da hadda iyayen kun bi ta, kun kashe mata dala, aje a sai shawarma, askirin, rufaida, amma baba na gida. Ni na kalubalance ku, duk wanda yake jin zai iya zauwa ya tattauna da ni a tantancewa ya jahili ni da shi, ya sa lokaci inda za mu haɗu. Wallahi sun matallahi zan haɗu da ku, ko da kun kai ku 100, ɗaya bayan ɗaya, kuma in ba ku amsa duk abin da kuka tambaye. Ba ku da gwani mai iya da ni, ba ku da shi. Ba ku da wani gwani wanda zai zo ya kare, ya zo ya ce ya kayar da ni fannin kare ƙasa ta. Ƙarya ce, saboda ba ka da abin da za ka kare kanka. In kuma kun yi musu, ku zo ku sa lokaci, kowaye kai, daga Bulan Bakarti da ƴan koren shi, ɗan jarida ina ne, ɗan gugurmai ina ne, dan wa'an ga su duna bakin kare, ka bar magana sai neman followers ne, ba san komai dama, da kiki ne, jahili ne, sai sigari da wiwi ya sha. To cikin ku duka, kai ni ban cire mu kowa hulla ba, duk wanda ya san shi matashin arewa ne, ina kalubalanta shi ya zo mu buga. Duk wanda ya san shi matashin arewa ne, ya hito ya kalubalance ni. Ni da shi nake so a tantance waye jahili, ko da kuwa professor ne shi. Na rantse da Allah, profesoshin ku idan ba ina ya kara da su ba, shege nake. To me suka sani? Me ma suka sani? Su Bulama Bakartun me suka sani? Nan kwanaki ce babu ƴan Boko Haram, ba su da jirgi, ba su da bindiga mai kakabo jirgi, bai sa akwai tabu mahaukaci ba abin da iya. Shi ma munafiki ne ma, munafiki ne, amma goyon ba ake ba shi Bulama Bakarti saboda ba kusan ciwon kanku ba. Bulama Bakarti wai wai kan wa mutanen da Rarara Rarara fa ke gaitawa magana tattalin arzikin. Wato Rarara ya kake gani akan maganar tattalin arzikin ƙasar nan? Eh to ka gane ni abin da nake gani, wanda bai sakandare ba, ba abin da ya karanta, ko shine ke jagoranta ƙasa. Mawaƙi ne mai fashin bakin tattalin arzikin ƙasar. Allah ya sa mu dace. Ina yau kowa fata alkhairi. Allah Ubangiji, albarkacin wannan wata da kuma wannan lokaci da muke ciki, Allah na roƙe ka, Allah ka zaunar da ƙasashen musulmai lafiya. Allah Ubangiji, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Ya Allah, duk inda illahirin musulmi yake, Allah Ubangiji na roƙe ka, Allah ka ƙara mai lafiya, ka kare shi daga sharrin Yahudawa, ka ɗaukaka shi, ka ƙara haɗa kanmu musulmai, alfarma annabi da alƙur'ani. Ya Allah, ya Allah, duk musulmin da baya da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Ya Allah, iyayen masu suka mutu, ya Allah ka ji kansu. Allah na roƙe ka, Allah albarkacin wannan wata, ba dan halina ba, ya Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta mu dukkanin zunubanmu, dan kai gafurur rahimu ne. Laifinmu mai yawa ne, amma kuma afuwarka ta fi shi. Ina yau kowa wannan addu'ar ga baki ɗaya jami'an musulman duniya. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya cece mu daga azabar wuta, Allah ya cece mu daga azabar kabari, Allah ya cece mu daga dukkanin abin da rai ba zai so ba, kuma bayan mutuwa ma ba za mu so ba. Allah ka cece mu daga gare shi. Allah ka haɗa mu da dukkanin alkhairanka da ka saukar da ni'imarka, ka kare mu daga dukkanin abin cutarwa, alfarma annabi da alqur'ani. Ina yau kowa fatan alkhairi. Bisalam.